Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda aka tozarta ɗan uwansa musulmi mumini a wurinsa, an tozarta shi, shi ko yana zaune ya ƙi ya taimaka masa. To shi tozarta ɗin, kaskanta da tozarta iri-iri ne. Ya faɗi magana ce ba gaskiya ba, ya yi wani hukunci a warware, ya ce wani abu a ce ba haka ba ne, a zo a raina shi, a aza masa abin da shi bai faɗa ba ko abin da bai aikata ba. Wajejen nan duka ya kamata musulmi ya faɗi abin da ya sani game da wannan mutum mumini. Idan mutum ya taƙaita ya kasa yin haka, to me ya faru? Me zai faru? Abin da zai faru, kamar yadda aka tozarta ɗan uwansa mumini kusa da shi, wato a cikin hudurinsa, ya ƙi ya taimaka masa, haka Allah zai kaskanta shi, ya tozarta shi gobe a lahira a gaban dukkan halitta da baki ɗinsu. To kun ga ukuba nan dai ko an tozarta shi gabanin 'yan kaɗan ne, amma lahira gaban dukkan mutane. Wannan shine babban abu. Ya kamata wato musulmi ya san darajar ɗan uwansa musulmi. Saboda me? Saboda musulunci. Ba saboda shi ɗan wane ba, ba saboda yana da kuɗi ko yana da daraja ko kuma yana ɗan majalisa ko kuma ɗan gwamnati ko kuma ɗan sarki ko kuma malami, ba don wannan ba. Don kalma ɗaya ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan kalma ko kowane musulmi yana faɗinta kuma ya faɗe ta. Saboda haka za ka girmama shi saboda wannan kalma.